Akwai raɗe-raɗi da ke nuni da cewar Muhammad Ali Pate yana shirye-shirye zai tsaya takarar gwamna a jihar Bauchi a 2027. Menene gaskiyar wannan magana?
To, Muhammad Ali Pate ne yana aikin shi. Abin da na sa a gabana yanzu, yadda zan taimaka wa al'ummar Najeriya a fannin lafiya da walwala na al'ummar mu ya gamza bunƙasa. Akwai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda ke kujeran shi. Duk wani abu wanda zai taimaka wa al'ummata ni zan yi. Saboda haka maganan da yake gabana yanzu shine aikin da nake a gabana.
To, a taƙaice magana takara tana nan ita ma, idan al'ummar jihar Bauchi suka ce ka fito, za ka tsaya takara kenan?
Ai Allah shi yake bada mulki a wanda ya so a lokacin da ya so.
E, ga masu al'umma in suka kira ka.
Duk abin da Ai na kai ka, duk abin da Allah ya yi shine zai yi. Idan al'umma tana buƙata a taimake ta, a shiga cikin al'amarinta, akwai hanyoyi daban-daban da za ta iya yin wannan. Lokaci zai zo a yi wannan. Yanzu ake maganar su congresses, za a zo a yi su primaries, akwai lokaci. Abin da Allah ya yi kuma shine zai yiwu.
To, baka kulle Baka kulle ƙofa ba kenan, idan suka ce suna so ka tsaya takara za ka iya duba wannan kenan?
Ni abin da ya sa a gabana. Ai abin da na zo yi a nan shine in taimaka al'ummata. Saboda haka a koyaushe al'ummata ta buƙaci in taimaka mata a kowane hanya, ni ina nan kuma zan yi. Ina fata cewa Allah ya taimake mu a duk abin da muka sa a gaba. Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya shirya mana ita, ya haɗa kayukan mu. Kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, duk abin da muke yi ai akwai shugabanci a ciki. Saboda haka shine shugaba da muke da shi yanzu a shugaban ƙasa. Za mu bi biyayya akan abin da yake so a yi, kuma da fatan al'umma za ta fahimce shi, ta fahimce mu akan ƙoƙarin da muke na gyara al'ummar Najeriya.